In watan Ramadan ya kama, za ka ga duk duniya ana yin azumi. Wannan yana nuna sai musulmi suna iya haɗa kansu su yi abu guda ɗaya kuma a lokaci wanda yake guda ɗaya. Su ɗau azumi tare, sannan kuma su yi sallah tare. Wannan darasi ne wanda ya kamata musulmi su ɗauke shi, wanda yake nuna cewa lallai Allah Ta'ala yana son musulmi su haɗa kansu. Sannan akwai ayyuka da ake a cikin watan Ramadan banda azumi, wanda shi ma yana nuna haɗin kan al'umma. Misali, akwai sallar tarawih, wanda a ko'ina a duniya ana yin ta, kuma jam'i a cikin masallatai. Idan an yi sallar isha akan tashi a yi ko nafila raka'a 10 ko 20 ko makamancin wannan, wanda kusan duk duniya ba inda ba a yin wannan. Kowane masallaci da ake jam'i zaka samu ana sallar tarawihi, kuma duk musulmin duniya suna yin wannan. So wannan shi ma yana nuna haɗin kan al'umma. Ka bar gidanka ka tafi masallaci, wancan ma ya bar gidansa ya tafi masallaci ko ya bar harkokinsa. Kuma a ko'ina ka buɗe a duniya za ka ga ana wannan sallan in dai lokacin sallah ya yi a wannan wajen. Kuma kowa yana neman rahama ce ta Ubangiji Subhanahu Wataala da lada da albarkan da zai samu a cikin watan Ramadan. Haka ne lokacin tahajjud yayi, lokacin da ake sallan tahajjud, shi ma za ka ga duka musulmi suna zuwa a ƙasashe daban-daban a ko'ina, wasu a cikin gida, wasu kuma suna yi a masallaci wanda su suka fi yawa. Wannan duka yana nuna mana haɗin kai da al'ummar musulmi suke da shi, wanda addininsu ya haɗa su domin su zama 'yan uwa waɗanda suke tafiya akan manufa guda ɗaya kuma suke da aƙida iri ɗaya. Babu wani wanda zai ce, to ni sallan tarawihi na bari na yi shi tun bayan azahar ko tun bayan sallan magariba kafin isha, ko bari in jinkirta shi sai bayan sallan asuba. Duk a lokaci guda ɗaya ake yi, kuma abu ne wanda yake da lada a wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubangiji Ta'ala ya wajabta azumi ga dukkan musulmi ne, ya ce: "Ya allazina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum." Ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku azumi kamar yadda aka wajabta waɗanda suke kafin ku, la'allakum tattaqun, don ku kasance masu tsoron Allah, masu bin abin da Ubangiji Ta'ala ya ce a yi, kuma suke hannuwa daga abin da Allah ya hana. To haka shi ma tsayuwar Ramadana, wanda manzon sa ke cewa: "Man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla." Duk wanda ya tsayuwar Ramadana, wato sallan tarawih ko tahajjud tare da liman har aka gama da shi, za a rubuta masa lada kamar ya yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Wanda in kai kaɗai ne kai ba za ka samu wannan ladan ba, amma in kai tare da liman kuka zo kuka haɗa kanku a unguwarku ko a masallacinku kuka yi, to za a rubuta muku lada kamar kun yi wato sallah gaba ɗaya. Haka nan idan ka ga yadda musulmin duniya suke ɗunguma suna tafiya umra a cikin watan Ramadana, a je a haɗu a Madina, a ɗunguma a tafi wato ainihin Ka'aba. Babu masaka tsinke a harami, duk duniya ko ina bulbulowa ake yi, a je a haɗu a can kuma a yi sallan tarawihi, a yi sallan tahajjud, a ƙarisa azumi a Ramadan, abin nan a Makka. Wannan duka ishara ne da yake nuna cewa musulmi suna iya haɗa kansu. Duk yawan su nan ko miliyon nawa ne, limami ɗaya ne yake jagorantar su. In ya ce Allahu Akbar, su ce Allahu Akbar. In ya yi ruku'u su yi, in ya ɗago su ɗago, in ya yi sujjada su yi sujjada, a haka har a gama sallah. Kuma da zaran an tashi lokacin sallah ya yi kuma ladan yana kiran sallah, kowa ya tafi masallaci. Idan an ce sahu, kowa zai tashi ya kama wato ainihin yin sahu. Kuma babu wani wata da ake sallah da yawa na nafila kamar watan Ramadana. Sallolin farilla dama akwai su, sai dai babu watan da ake cika a masallaci a jam'i na sallolin farilla kamar watan Ramadana. Wannan duk yana nuna mana cewa lallai musulmi suna iya taruwa wuri ɗaya su haɗa kansu kuma ya zama suna da manufa wato ainihin guda ɗaya. Saboda haka haɗuwan da ake yi a wajen ibada a cikin watan Ramadan, wannan yana nuna wato haɗin kan musulmi. Sannan haka nan irin tafsirin da ake yi a cikin watan Ramadana, kusan musamman mu nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, wanda za a ga kusan kowace unguwa ana tafsiri, a kowane gari ana tafsiri. In Ramadana ya zo, in baka je tafsiri ba ma, ka ji baka gane ba, saboda samun neman albarka na Alkur'ani. Wannan ya kafa nasa a can, wannan ya kafa nasa a can, kuma kowa da mai sauraronsa. Kuma ana jin saƙo ne na Ubangiji Subhanahu Wataala, wanda yake kiran mutane zuwa ga wannan addini da kuma aiki da shi, da kuma haɗin kan wato ainihin al'umma.